إمام البرية، بل هو إمام البرايا، المحبوب الأعظم، ابن سيدي عبد الله وآمنة الظهرية، أم الفضل، أم الإسلام. يا أرحم الراحمين، أنت الذي أرسلته رحمة وذكرته برحمة بقولك: وما أرسلناك إلا رحمة. رحمة التي عمت الدنيا كلها. اللهم صل على سيدنا محمد الذي أعليته فوق العليين، وهو العلي العالي، من علا فوق العلا، من لا أعلى عليه ولا يعلو. عند رسول الله العظيم عظم شأنه بقوله: وإنك لعلى خلق عظيم. الكريم كرم كرامته. يا أحباب المصطفى، طوبى لنا، طوبى لنا، نحن في زمرة أحباب محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الكرام وعلينا معهم أجمعين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ‘Yan uwa masoya Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, farin ciki ya tabbata ga zuciya wacce ta tsinci kanta cikin ƙaunar wannan annabi. Madalla da bawan da ya kasance cikin tawagar manzon Allah. Arziki ya ƙare a ce ka buɗe ido ka ganka kana cikin sahatun Rasul, farfajiyar Annabi Muhammadu, wanda ko ba komai halara, wannan nazara ɗin ta halara, Allah bai kallon gurin da babu manzon Allah. Allah nazariyarsa tana tabbata ne gurin da yake da annabi. Kamar kun fahimce, wannan dalilin yasa Allah ya kwaɓa zubin halittar ɗan adam da hasken manzon Allah. Sabida Allah ya wajabta wa kansa zatin idansa irin na Allah. In aka ce Allah yana gani, kar ka kalli idanka, kar ka kalli idan abokinka, kar ka kalli irin ganinka. A'a, Allah yana gani bi nazariyatihi, da irin ganinsa, wa bi ainihi wa shaklihi, da irin idansa da yanayin yadda idansa yake. Kar ka ce idan Allah, ka dinga sifanto wani ido, ya idan Allah yake kamar yadda kake buɗewa ka rufe. A'a, an ce annabi ya ga Allah da idansa, shi ma da nashi. Annabi ya ga Allah da idansa, shi ma da nashi idan. Haka ne? To wani iri ne idan Allah? Shi in Allah ya ga abu da me ya gani, shi ya bar wa kansa sanin da me yake wannan gani. Ma'ana babu wani wasa, wani mai sufa wanda zai iya sufanta maka ya ce ga yadda Allah yake gani. Kawai dai huwa samiu wa huwa al-basir. Allah yana gani kuma Allah yana ji. Ya Allah yake ji ba wanda ya sani. In Allah ya yi magana ta ya ake ji ba wanda ya sani. Allah ya yi magana da Annabi Musa ko?
Kalamullahi ne Annabi Musa, amma da zaka tambayi Musa ta ya kake jin zancen Allah, zai ce ma ban sani ba. Ba magana ba ce mai sauti, saboda shi kansa magana ɗin gaibu ne. Magana gaibu ne. Yanzu ba magana nake ba, waye baya ji? Kowa yana ji, amma nuna min ita, ta ina take tawowa har ta je kunnanka? Ba a ganin ta. Haka ne, wani abu ne wanda kawai yake sauka a kunnanka, kawai ka ji ana magana, kunnanka kuma wa'a sai ya kiyaye ya ji, kwakwalwanka kuma sai ta haddace ga baki ɗaya. Da za ka gane kai fanko ne, babu kai nizam, lizam, lijam, linzami wanda yake tasarrufi da kai yana hannun Allah. Allah ne kawai in ya so ka ji sai ka ji. Yanzu in Allah ya so sai a gama maganganun nan wani bai ji wata kalmar ba, kuma an faɗa, amma da kusa da shi ya ji. Jiya zalim baban gidan la'uzar ya ce kaza, ce kai muna wajen fa yaushe ya faɗa. Haka ne, kuma a kunna mai rikodin ya ji so dubu, amma ba zai ji wannan gurin ba, saboda Allah ya ɗauke mai wannan sautin da zai ji a wannan gurin. Wannan sifat ɗin na Allah nazariya, Ubangiji ya kallafa wa kansa zai rayu da annabi ne kawai. Kamar an fahimce mu, ma'ana Allah ya ware bayi daban, Allah ya ware bayi daban, ya ware manzon Allah daban. Kamar wani abu nake so in faɗa muku, Allah ya sa kuna fahimta ta. Bayi me manufar yin su ne? Bauta. Eh, me manufar yin bayi? Bauta. Kuma amsa mana.
Bauta.
Bauta. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljan ba sai don su yi min bauta. To meye manufar bauta? Gaya mun menene abun da yake amfanar da Allah a bauta? Ka zo ka dunkusa, ka yi sujada, ka dago. Gaya mun me Allah yake karuwa da shi a wannan. Na'am, to kuma ya ce da shi yayi ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ba mu ƙirji, Allah ya ba mu ƙirji. Malam, in an faɗi magana kafin a gaya ma me ake nufi, ka san me ake nufi. Eh, Allah ya ba mu aran haske, Allah ya ɗiga mana haske. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'buduna. Haka ne? To ai ba wani abu da bai da ma'ana. Haka kawai Allah a bauta maka, menene ma'ana? Me yayi manufa cikin bautanka? Me yake burge ka idan an yi sujjada? Me yake burge ka idan an yi ruku'u? Me yake burge ka idan an tsaya? Me yake burge ka idan an yi karatu? Sai ce ku jira, ku jira, ku zo in gaya mu. Idan ka tsaya ɗin nan, ai kana ramzin sufa ne na alifun. Alifun ɗin nan kuma harafi ɗaya ne daga cikin sunan manzon Allah Ahmad. Wannan abun shi ke ƙayatar da ni. Ina fatan an gane. A gyara wannan abun, a rage dai da wannan ƙara. Ina fatan an gane. Wannan sufar shine abin da yake ƙayatar da Allah. Ka gama sallar taka ma shi ba ta kai yake ba, amma ya ka jera, ya ka jera wannan sunan na manzon Allah kawai shine abin da yake ƙayatar da Allah. To sai Allah saboda bai son ya kalli abin da ba manzon Allah ba. Shine mai waƙa abin da ya waƙa ko na kalli waninka sai in ga kai na gani a hakika, ko na kalli waninka sai daga kai na gani. Ma'ana Allah da ya tashi nazariya irin yadda yake kallon manzon Allah, to babu wani wanda Allah yake iya rabewa ya kalle shi daban. Da Allah zai kalle ka daban daban daban, subhanallah, ai da ba wannan ma maganan ake ba. Shi yasa dabba sai ka ga ramzinta abin da ta bayyana, amma sufar insanu mutum sai ka ga shi kuma ga abin da ya nuna.
To wannan kallon da Allah yake wa da'irar masoya annabi, ko babu komai a ce yau kana cikin wata tawaga wadda Allah ya aje kulawarsa a kanku, daga lokacin da aka ce Muhammadu Rasulullah, to duk inda halara take yanzu kuma lissafin ta ya dawo nan. Me za a faɗa? Me za a ci? Abinda za a faɗa, abinda ya kamata a faɗa za a faɗa, ko akasin haka za a faɗa? Idan abin da ya kamata za a faɗa a faɗa, sai a samu lada. Idan akasin haka za a faɗa kuma, sai a samu akasin haka ɗin. Saboda shi manzon Allah ba a shigar shi ta ganganci. A'a, a ƙabil ala a atabihi muta'addiban mustaladdifan, mustaladdifan mutahaddib, menene? Aqbil ala atabihi muta'addiba.
متأدبا.
متلطفا.
متأدبا.
متنظفا متطهرا متطيبا ومسليا ومسلما تسليما. صلوا. أقبل على أعتابه. أتبو شيني دندملي. أقبل fuskanci a'tabihi, dandamalin ƙofar gidan annabi, kana yaya? Muta'addiban, kana mai ladabi. Ba a ganganci, ba a shiga da sauri, a hankali ake tafiya, a hankali ake tafiya. Idan ka nufi annabi da taku ɗaya, to shi kuma annabi sai ya jawo ka da taku 100. Shi yasa duk a almanar manzon Allah ne muke ƙauna shi, duk almanar manzon Allah ne muke ƙauna shi. Allah ya zaɓi manzon Allah zaɓe zaɓe. Wallahi wallahi ba a san annabi ba.
Ba za a sanya yake.
Da mun san irin zaɓin da Allah ya yi wa sayyidina Rasulullah, wallahi da mun ƙara tabbatar da annabi kusa ko nesa babu wani abu da za a gwada manzon Allah da shi. Malam, yanzu ka kalli girma da buwayar Allah, ka kalli isa irin ta Allah, ka ji yana mukhadaba da manzon Allah, yana zance da annabi, amma kamar kai da kai. Allah fa wanda kawai zartarwa ya shi ka karɓa kawai, Allah zai isdarin hukum, zai turo hukunci kawai a karɓa yadda ya ce kawai ai. Amma halar manzon Allah ita kuma tana da sai abin da ya mata. Ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ati bi khairin minha aw mithlaha.
Alam
Alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir.
Alam ta'lam anna
Ma nansakh min ayatin, Allah ya ce bai shafe wata aya ba, aw nunsaha, ko na goge ta gaba ɗaya na mantar da ita, ma'ana ayar na shafe da aka mantar da ita ma ga kwakwale ga kunnuwa. Ya ce na ati bi khairin minha, face na zo da mafi alkhairin ta, aw mithlaha, ko irin ta. Annabi ake zube wa aya a ce wannan tayi, eh tayi, to shikenan na karɓa. Wannan ba ta yi ba, eh to shikenan a ƙyale ta. Shi yasa sahabban annabi, saboda irin wannan nazariyar ta manzon Allah, irin wannan saƙon na haske da suke karɓa daga annabi, sai kaga sahabi ya yi magana ma ta yi muɗabaka da ayar alƙur'ani. To ai wanda suke tare da shi yanzu nan ne kotun kolin Ubangiji, ƙarshen farfajiyar Allah nan gurin ne, ƙarshen kadarar Allah, abu mai tsada a abin da zati ya mallaka shine sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ina ba ta kun gane, agla agla ma amlakahu zati, agla mafi tsadar abin da Allah yake da shi shine manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa bai bar wa kowa shi ba. Allah da ya fahimci ba wanda zai iya kula da annabi, sai ya bar shi a hannunsa. Kamar kun fahimce ni, annabi da kansa sai ya ce me? Addabani rabbi fa ahsanu ta'dibi ko fa ahsanu adabi. Allah ni shi ya tarbiyata, in ji manzon Allah. Allah ne ya tarbiyata. Da aka matsa, aka matsa, aka ga yana wani irin azumi, yau sai ya yi azumi a sha ruwa amma bai sha ruwa ba, ya ƙara azumi a sha ruwa a ga bai sha ruwa ba, ya ƙara azumi. Wasu suka ce za su gwada, sai ce a'a, ku zo, inni inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inni, ni ɗin nan, lastu ka hay'atikum, ni ba irin ku ba ne. Sifar kai to shikenan. Kai ne dan yunwa, kai dan yunwa aka yauka, saboda ka ji yunwa ka koma wa Allah ya baka abinci. Duk wasu matakan tsaron jikinka Allah ya kafa masu ne don ka koma masa. To ga yan abin da annabi yake buƙata wanda zai yi rujuin zuwa ga Allah, sai annabi ya ci yunwa yake tuna Allah ne mai ciyarwa, sai annabi ya ji kishirwa yake tuna Allah ne mai shayarwa. Eh, to so nake ku gane zatin zati Ahmadi, zati Muhammadi yaktalifu an zati ko zawati kullihim. Wannan zatin ya saba da kowane zati. To gayan ƙarfin jasadi da zai iya gaba da gaba da Allah ya ƙara motsi, gaya mun shi, gaya mun shi. Gayan wanda zai shiga cikin wuta ya fito lafiya. Na'am, Allah fa alaji, Allahu fa, anya an sani kuwa? Allah ba yayi gaba da gaba da shi, lam ya tagayyar, bai canza ba, bai girgiza ba. Wata waƙa ko gezau, ko gezau, ko gezau, kuma Allah shi ya tabbatar da ko gezau ɗin, ya ce ma za galbasar wa ma daga ma za galbasar, kallon da ya yi albasar ɗin, ka ji wani yabo, ka ji wata magana ta Allah, ma za ka albasar, sai Allah ya yi magana da fi'ilin ba fa'ilin ba, Allah ya yi magana da aikin ba mai aikin ba, ya ce ma za ka albasar, kallon nan da manzon Allah ya yi, ma za ka bai fi ƙetare ba, bai ga hazo-hazo ba, real, original, authentic, real one, ba copy ba, ba copy ba, ba abin da zuciya take gani ba. Yanzu kawai sai ka ji kaga Allah, ana mushahada da Allah a zuciya, sai ka ji kawai kaga Allah, zuciya ka ta gaya ma kawai ga Allah. Amma in ta zana ma wata sufa ko wani yanayi, to wannan ƙarya ne, shedan ne. Haka ne wannan mushahadar, to ba irin ta annabi yayi ba. A'a, sai aka ce ai bacci yayi, a bacci ne ya ga Allah, a bacci ne yayi Isra'i. Sai aka ce to shikenan, innahu huwa sami'un basir. Kuma fa an ji a bacci ne, innahu huwa sami'un basir. Ga Allah yana magana, subhanallazi asara. Subhana, bai ce subhanallahi allazi asara ba, sai ce subhanallazi asara. Tsarki ya tabbata ga wannan wanda asara, sai ya ɓoye fa'ilin, ya sa shi mabniyin lil majhuli. Subhanallazi, allazi, allazi asara, ai kullu allazi asra bihi, dukkan wani abu wanda wannan abin.
Shi ya tafi da annabi. Rigar Allah tana da yawa. Ina nufin sifat wal asma, sifofin Allah. Ar-Rahmanu Allah ne, Ar-Rahimu Allah ne, Al-Maliku Allah ne, Quddusu Allah ne, Salamu Allah ne, Zul Jalali wal Ikram Allah ne, Qadirun Allah ne, Qadirun Allah ne, Khaliqu Allah ne, Bari'u Allah ne, Musawwiru Allah ne. To waɗannan sifat ɗin gaba ɗaya a cikinsu wacce ce ta yi wa annabi aiki? Allah bai faɗa ba. Idan aka ce Allahu, kowace ta hau. To da yake Allah yana son ya yabi wannan zatin, wannan zatin a ma'auninsa kuma munfardi shi kadai ɗansa, sai ce subhanallazi asra.
Yayi a kasa.
Tsarki ya tabbata ga wannan wanda asara ya yi tafiyar dare bi abdi.
Abin ya
Kaji ba sai damiri ya zo zami bi abdihi, da bawansa. Allah yana so ya ƙara gaya ma wannan wanda na yi tafiyar da shi nawa ne, ni nashi ne, shi nawa ne. Bi abdihi, sai ya ce me? Lailan. Sai ya sa shi na kira, bai ce allailu ba, don ka gane 'yan sakanni ne, 'yan mintuna aka yi sha'ani. Sai ya ce lailan na kira, wani ɗan dare, wani yanki na dare, minal masjidil harami, daga masallacin haram, ilal masjidil aqsa, zuwa masallaci mai nisa, barakna haulahu, wanda tuni mun wa abun da yake gefensa albarka. Barakna haulahu linuriyahu. Wannan hu da hudun, hudun da mirin ya uza ila man huna dukan hu, huna kallon hu. Wannan hudun ta juya a hu kuma ta tsaya a hu. Barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwa, innahu kuma huwa as-sami'u al-basiru. Ila maganar mafarki yana ina? Ina maganar mafarki? Allah ya ce afa tumaru lahu, shi ke ku zo nan ta an kule wai jayayya ma kuke da shi akan abin da ya gani. Yara fi'ili mudari'i, afa tumaru lahu alama ya wai akan abin da yarahu yake ganin shi yanzu ba shi ne yara, yara ba abin da ya gani ba. Afa tumaru lahu alama yarahu, da abin da ma yake gani kuke jayayya da shi. To fa laqad ra'ahu nazalatul ukra inda sidratul muntaha inda ha jannatul ma'awa. Kaga shi sidratul muntaha ana cewa magaryar tikewa, shi kuma annabi a wajensa sunanta magaryar wucewa. Kowa ya tsaya a gurin manzon Allah ya wuce. Inda sidratul muntaha inda ha jannatul ma'awa idh yaghsha sidratu ma, lokacin da sidratu din ta sheka abin da ta sheka, ta samu abin da ta samu, ya gisha sidratu ma ya gisha, sidra din ta tsotsa abin da ta tsotsa, sai ce ma za ka basar wa ma daga laqad ra'a min ayati rabbih al-kubra. Kai jama'a, wani irin zati ne wannan? To shi yasa idan ma da ya ga Allah ɗin ba idan da ya dawo yana kallon ku ba ne, a'a ba shi ba ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa, da idan da annabi ya ga Allah yake kallon bayi, wallahi ba wanda manzon Allah zai kalla ya ƙara rayuwa. A kamilin zati ko ina wani baiti, eh, waye zai tuna mun baitin? To faɗa mun. Eh, a kamilin zati, eh, kai a kai a shi kallon su da ƙauna ka ban in baka ainul haqiqati ko kaɗan, eh, ko kaɗan in na shi jikinka, eh, ya habibi ka dawwama fiya duk na motsa a ce an ganka, duk da na san ba zan ɗauka ba, ka zo jikina ka karɓi abinka.
Ni da kai mai kallon so da ƙauna, ka ban in baka, kai a kai, kai a ni. Kun fahimce ni? Ba kai a kai ni a ni ba, a'a, kai a kai, kai plus kai, amma kuma ni a kai. Ni ban isa ba, sai dai a kai in ganka. Kamar kun fahimce ni? Shi annabi wa aidan, wa aidan, ku tuna mun bana baitin. Wa aidan tara ainahu yushbihu ainahu ko tushbihu ainahu. Wa aidan tara ainahu tushbihu ainahu. Yace wataran sai kaga idan manzon Allah yana kama da idan manzon Allah.